On set. Daɗin Kowa wasa fara girki ba. Ga mu a set. Ga ni ga Bashir ɗan Bijilanti.
An gaishe ka.
Ga babban yaro.
Kidnapping.
Eh.
Mai gida na
Waye barayi ne yan kidnapping. Muna nan za mu
Babban ɓarawon mutane.
Ni da mai gida na tsohon soja ya mun yi karkata kaf da ku.
Ai yau za a haɗu. Allah ya ba mu sa'a. Allah ya shige mana gaba ya mana jagora.
Amin ɗan kidnapping.
Yan kidnapping.
Mu ba.
Mun ci miliyan 50, mun ci miliyan 30, mun ci miliyan 20. Ƙaramin kidnapping ɗin mu miliyan 10.
Miliyan 50.
Eh.
Allah.
Wala ƙarshen gaba zai kyau mai gida.
Haka ba ai.
Ni zan kashe ga ƙarshe.
Ai mun gode, oga. Boss ɗinmu kenan.
Wannan mai gida ne.
Ahmad Safwan, shugaba na kidnapping.
Boss kenan.
Ko ƙarshen gaba zai kyau ba tunda Kana samun kuɗaɗe a gurin mutane.
Ai, na. Mai gida yana yin dogon zango in baka sani ba.
Ai duk ɗaya.
Yana sa muna karɓar mutane a gurin, muna karɓar kuɗaɗe a gurin mutane.
Wa'anda suke kawo mana sabgar su ne ƙarshen su ba zai kyau ba.
Mun karɓi miliyan 10, mun karɓi miliyan 50, mun karɓi miliyan 5, mun karɓi miliyan, ƙaramin kidnapping ɗin mu shine miliyan 5.
Mu da muke business.
On set, Daɗin Kowa wasa farin girki. Ga ni ga Bashir ɗan Bijilanti, ga kuma babban yaro na ba.
Haka ne, haka ne, ga kaga mai gida na nan.
Yan kidnapping kenan.
Bai da mutunci ba, mugu ne kuna gani.
Muna nan za mu kwamushe ku ai ɗaya bayan ɗaya.
Ai na ai ba ma kawo.
Ni da mai gida na tsohon soja.
Ai ba za mu kawo ba.
Ai.
To jama'a, yanzu dai ga mu dai a cikin garin Dawanau inda ake ɗaukar wani ci gaban fim ɗin Matafiya. A halin yanzu haka ga shi dai da producer da director ana ta nuna yacce za a aiwatar da wannan aiki. Cincirindon mutane ne wanda suke kallo 'yan gari. Mai ɗaukar hoto yana shirye-shiryen ɗaukar hoton.
Matafiya ba? Ga mu ga jarumanmu. Allah ya ɗaukaka wannan. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Matafiya ba on set. Matafiya. Yawwa, on set.
Haka rayuwa ta ci gaba da kasancewa muna zaune kullum. Ai ya kamata ka hanzarta ne abin da ya kamata, amma kullum sai dai ka ɗauko ni ka kawo ni nan gidan. Kullum ana magana aure, magana aure, abu ya ƙi yiwuwa, ka zauna kawai ka yi shiru.
Wajen Allah dan Annabi, har yanzu baki fahimci ba wanda ke rufa mana asiri sai Allah ba.
To amma na san da haka, amma ai Allah ya da shi. Ni gaskiya in ba za ka aure ni ba kawai ba.
Wajen Allah, yanzu bacci kike ga ina yi ko a kwance kike ganin ne? Duk motsin da nake ba ki gani ne?
Shikenan, ni na gaji da doguwar magana kawai mu.
Sai yau ake da wannan.
A'a. Dan azumi ya haka wasa tare ci banban. Ya kai kanka an samu kaya, maimakon a kira ni a ce ya ga abubuwa sun faru, kuma sai in dinga ganin haka. An buga yana karatu yana ta tilawa. Haka ne. Eh, ai na gani an rubuta a goshinka, na gani. Gama. Kiran mu aikin mu kaga, ka fito ofalle ofalle, ka fito a mutum kawai ka ga ni fa ba abin da ban sani ba.
Turo. Thank you very much.
Fito. Kun kusa da yawa. Kun yi close.
Kana tiri. Assalamu alaikum.
Na ɗauka. An ba ni tripod ɗin.
Nawa ka iya ko?
Kai ba za ka kai ba za ka rayuwar ka za ka
Jama'a, assalamu alaikum masu sauraro. Sunana Malam Mantau. Ina kira ga al'ummar Najeriya maza da mata. A dinga yau jami'an tsaro uzuri.
Idan ɗanka ya ɓata, dole sai ka nemo ɗan sanda. Idan kana bin bashi aka hana ka, sai ka nemo ɗan sanda. Idan aka yi hatsari, ɗan sanda za a kira. Idan rigima ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, 'yan sanda za a nemo. Rigimar gona, 'yan sanda za a nemo. Idan mutane suka dame ka, 'yan sanda za su nemo. To me yasa mutane idan muka tashi muke zagin 'yan sanda? Yanzu a tunaninku, idan ƙasar nan babu ɗan sanda, akwai wanda ya sai zauna a gidansa ya kwana lafiya? Ko baccin minti ɗaya ba za ka iya ba. To da Allah, wannan takaitaccen saƙo ne. A yi ƙoƙari a dinga ba jami'an tsaro haɗin kai. Ƙasar nan idan babu tsaro babu mu. Allah yake kare mu, amma wallahi dole sai da 'yan sanda mu tafi mu gudu tare mu tsira tare. Jama'a, assalamu.